Matar Mutum, littafi na biyar. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da da suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Matar Mutum, littafi na biyar. Yayin da a littafin da ya gabata na huɗu mun dakata ne daidai inda na yadda yanzu ina son Muhabba sosai, so na gaskiya, ina son ki Muhabba sosai. Sai ya sake lumshe idon shi, yana nan yana tunani har bacci ya awon gaba da shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata, sai na ce washe gari. To yanzu dai ga mu a washe gari. Hamid tun da asuba da ya dawo daga sallah ba inda ya wuce sai asibiti don ganin ya jikin Muhammad yake. Ai kam yana zuwa ya turo ƙofar ɗakin daidai lokacin da ta fito daga toilet, daga ita sai ɗaurin gaba. Hamid suna haɗa ido ya shiru, ya rufe idon shi ya ce, "Ya salam, amincin Allah ya tabbata ga ubangijin da ya kira ya ƙira wannan kyakkyawar halittar." Sai kawai ya juya, sai da ya tura ƙofar sannan ya ce, "Idan kin gama abin da kike, ina waje, ki sa a kira ni." Muhabbat bata yi magana ba, sai dai kawai ta girgiza kai ta yi murmushi. To wai kai kamar me ke damunka kake haɗa kaya haka, ina zaka je? Mom kenan, wallahi zan koma Port Harcourt ne yanzu. Ban gane za koma Port Harcourt yanzu ba. To ina Hamid din? Eh wallahi mom, dama yanzu aka kira ni wai ana son na dawo yau ɗin nan. Shi kuma Hamid mai bi ma sai ranar Monday zai koma. Na kira shi na gaya masa. Kai Kamal, ba na son ƙarya fa, na san ka da ƙarya fa, bari na kira Hamid din na je. Kai mom, ai ba sai kin kira Hamid din ba. Mom wayarta ta ɗauka ta danna namban Hamid, cikin sa'a kira ɗaya ya ɗaga, cikin girmama ya yi sallama, "Ina kwana mom?" "Lafiya ƙalau Hamid, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau mom." "To masha Allah, dama abin da yasa na kira ka ba komai ba ne, wai yanzu kamar ke gaya min wai zai koma wajen aiki, shine na tambaye shi nace to ina kake da zai tafi shi ɗaya, sai ya ce kai ba yanzu zaka tafi ba. Dan Allah ka gaya min ƙoƙari yake." Hamidu ya shiru yana tunani wace amsa ma zai ba mom, sai can dabara ta zo masa ya ce, "Eh mom, na sani zai tafi, ni abin da yasa ba ban bi shi ba saboda maganar aure na, but ba wata matsala mom, ki kwantar da hankalinki." Mom ta yi murmushi cike da jin daɗi haɗi da gamsuwa da maganarsa, ta ce, "To shikenan Hamid, Allah ya maka albarka." "Amin mom, to sai an jima." Ai kam dama ƙirjin Kamar sai dukan takwas takwas yake yi, yana tunani ko Hamid zai gaya ma mom abin da ya faru. Sai gashi bai gaya mata ba. Haka ya gama haɗa kayan shi sannan ya kama hanyar garin Port Harcourt. Hamid ne zaune a shi da Muhabbat suna fira, don zaman da suka yi da junansu ya ƙara sa musu soyayyar juna. Hamid ya kalli Muhabbat ya ce, "Ya kamata fa dakta ya sallame ki saboda mai bi yau su daɗi za su je gidanku, za su kai kuɗin magana. So yanzu bari na yi ma dakta magana ko amaryata." Muhabbat ta yi murmushi ta rufe fuskarta da hannuwanta, shi ma haka yi murmushi ya fito wajen dakto. Bai juma ba sai gashi ya dawo, yana zuwa ya ce to ta taso su wuce gida. Haka suka nufi gidan, suna zuwa suka haɗu da Abba daidai lokacin da zai ɗauki keken shi ya fita. Cikin sauri Hamidu ya fakin, tare suka fito shi da Muhabbat. Cikin girmamawa ya gaida Abba, sai da suka gama gaisawa kafin Hamidu ya fara yi masa magana abin da ya kawo shi. Ya ce, "Dama Abba, dakta ya sallame mu, kuma dama mahaifina ya ce na gaya maka yau insha Allah za a kawo kuɗin neman auren Muhabbat." Abba ya shiru na wani lokaci sannan ya dubi Hamid ya ce, "To yaron, ba zan ce maka eh ba kuma ba zan ce a'a ba, don haka sai na shiga na yi mahaifiyarta magana. Idan ta amince to shikenan, idan bata amince ba to sai dai ka yi haƙuri, ka ji ko?" Ta mijinta ce kenan. Hamidu ya shiru yana tunanin maganar Abba. Anya kuwa Abba ina za ta bar shi ya amince da maganar auren nan? To Allah ga mu gare ka. Duk cikin zuciyarsa yake wannan maganar, ni ma saboda kwakwafina ne yasa har na gane abin da yake nufi. Cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "To Abba, ka shiga ka gaya mata, ina nan ina jiran ka ka fito." Abba bai yi magana ba, ya juya ya shiga cikin gida. Yana zuwa ya samu Inna zaune a tsakiyar gida, Muhabba na gefen ta zaune. Abba ya tsuguna gaban Inna kamar wani mai neman gafara ya fara cewa, "To Mairo, dama yaran nan ne ya zo man da wata magana, wai yana so ya aure Muhabbat, shine na ce to bari dai na mishi, to bari dai na zo na gaya miki, idan kin amince shikenan, idan kuma baki amince ba sai a fasa abun, tunda kin ga dai yaron nan dai, to shikenan dai, duk abin da kika yanke." Yana yin abun ne yana kame kame, kun san da yadda idan aka ce mijin ta ce. Inna ta yi shiru, sai can ta tuna wani abu sai ta yi murmushi ta ce, "Madalla, abu ya yi kyau, to yaushe za su zo?" Ya ce min kamar yau za su zo suka ce. "To ai tafiya kasuwa ya fasu, sai ka bari su zo." Abba ya ce, "To shikenan, bari na gaya mishi su zo." Ya tashi jiki na rawa ya fita, inda ya bar Hamid nan ya same shi tamkar wanda almajiri da mai neman aure ya aike shi gida. Ya zo ya same shi ya ce, "To ba matsala, ta ce ku zo." Hamidu ya murmushi sosai sannan ya shiga motar shi ya nufi tun da.
Ya tada mota ya kira Daɗi ya gaya mishi ga abin da ake ciki. Haka su Daɗi suka je gidan su Muhabbat. Gaskiya ba laifi, Abba ya musu tarba mai kyau. Nan suka yanke shawarar bikin nan da wata 2 masu zuwa insha Allah. Abin da ya ba mahaifin Hamid mamaki bai wuce ganin Abban Muhabbat shi ɗaya ya tare su ba. Bayan haka su Daɗi suka je gidan su Muhabbat, gaskiya ba laifi, Abba ya musu tarba mai kyau. Nan suka yanke shawarar bikin nan da wata 2 masu zuwa insha Allah. Abun da ya ba mahaifin Hamid mamaki bai wuce ganin Abban Muhabbat shi ɗaya ya tare su ba. Bayan barin su Daɗi gidan su Muhabbat, ai suna tafiya inna ta ɗauki mayafinta sai gidan Baba Lami. Ai kam tana zuwa ta bata labarin an kawo kuɗin neman auren Muhabbat. Lami ta ce, "Wannan shegin yaron ki ce sai ya kawo kuɗin neman auren wannan shegiyar yarinyan kenan. Ke dai kawai ki bari. Ai in dai aka yi wannan auren shi kenan asiri na ya gama tonuwa. Gashi maganar wannan bokan ma shiru ba wata magana. Gaskiya ne zan sake wani boka wanda zai man aiki sha yanzu magani yanzu." Haba Mairo, me kike tauna na baka na zuba? Ai kar ki ji komai, aikin bokan nan na yi. Ai wannan alkawari da na yi miki kenan, wannan auren ba zai taɓa zama gaskiya ba sai dai su yi shi a mafarki don ubansu. To shikenan Lami, gashi yanzu dai an sa biki nan da wata 2 masu zuwa. Ai kafin sannan ya manta da yana ma kiyama, ya ma manta yaushe ma ya je. Dukkaninsu suka saka dariya, nan suka ci gaba da hiransu ta rashin tsoron Allah wanda suka saba yi. To, a haka dai har bayan kwana 2 yayin da na tafi na dawo. Allah sarki, yau ne Hamid zai koma garin Port Harcourt. Minal duk ta damu, sai hawaye take irin za ta rabu da masoyinta nan. Ta ce, "Yaya, yanzu yanzu in ka tafi sai yaushe kuma za ka sake dawowa?" A hankali Hamid ya zage ya zuge zip ɗin jakar shi, sannan ya zauna kan gado daidai inda Minal ke zaune. Ya murmushi sannan ya ce, "Hamid, Minal, dama haka kike so na da yawa? So don haka ki kwantar da hankalinki, ai ba zan ɗauki wani time ba. Zan dawo, kin san ba a sa bikin nan da nisa ba. Zan dawo bikina na ɗauki amaryata na kama gabana. Yauwa kar ki manta ki dinga kula min da matata, kin ji ko my sister?" "To yaya, na ji, Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sauke ka lafiya, but yaya dan Allah ka dawo da wuri kaji. So yanzu zaka biya kama Muhammad ban kwana kenan ko?" "A abin da ya zama dole, ke ma kin sani ai dole na je na ga fuskar matata kafin na tafi. Bari ma ki gana tashi na je." Hamidu miƙe da kikiɗin motar shefi ta falo, yana zuwa ya ci karo da Daɗi ya ce masa, "To ina zuwa kuma?" "Wallahi Daɗi, dama ina son na yi ma Muhammad ban kwana kafin na wuce." "Ok, ai haka na ga yana da kyau, sai ka dawo." Hamid ya nufi gidan su Muhammad, yana zuwa ya turo ƙofa ya tura a kirata. Ba ɓata lokaci ba sai ga ta fito, tana zuwa ta same shi a zaure. Hamid ya buɗe mata, suka taka ya buɗe mata ƙofar mota. Ta yi tsaye ta ki shiga sai da ta ga ya ɓata rai kafin ta buɗe ta shiga ta zauna. "Yaya, ina wuni?" "Lafiya lau, ya kike?" Muhabbat ta yi shiru bata amsa ba. Hamid ya juya sosai yana kallon ta sannan ya ce, "Dama Muhabbat, abin da ya kawo ni ina so na gaya miki yau zan koma Port Harcourt. Hutuna ya ƙare, insha Allah da lokacin biki yayi zan dawo." Allah sarki, take Muhabbat hawaye ya fara fita daga idanta ta kasa magana. Hamid ya ce, "Ya salam Muhabbat, me ya ka kuka kuma?" "Wallahi Muhabbat, I promise you zan dawo, ki daina kuka matata." Sai kawai ta fara fashewa da kuka sosai. Kanta ya dago yana kallon ta cikin murya ƙasa ƙasa kamar mai jin bacci ya ce, "Muhabbat, ba kya so na koma wajen aiki na ne? To shikenan, idan ba kya so zan haƙura na zauna." Muhabbat ta girgiza kai, hawaye na ci gaba da fitowa a idanuwanta. "To gaya min, kukan me kike?" Cikin shekar kuka ta ce, "Yaya, wallahi ina ji a jikina kamar in ka tafi ba za ka da." "Haba Muhabbat, ya kike irin wannan magana kamar baki da tawakkali? Ai Muhabbat, insha Allah sai na ga 'ya'yana da ni da ke ko matata." Hamid ya katse ta da sauri yayin da ya daura dan yatsansa kan lips ɗinta akan kar ta yi magana. Muhabbat ta ji kunya ta rufe idanta. Hamid ya kuma cewa, "Yanzu me kike da buƙata?" Da sauri ta furta, "Ba komai, ina maka addan Allah ya maido ka lafiya." Sai kawai ta sake fashewa da kuka, ta riƙe hannuwan shi tace, "Dan Allah idan ka je kar ka manta da ni in ka samu 'yan matan Fatakwal." Hamid dariya ta bashi yadda ta kira sunan garin ya ce, "Ina, ai ba zan manta da ke ba, ai ke tawa ce. Muhabbat, ki haƙuri, yanzu zan wuce kar na yi missing ɗin jirgi na." Da ƙyar ya shawo kanta ta haƙura, ya ciro kuɗi masu yawa ya bata sannan ya koma gida. Haka ina zanne ina gani ni ya hana ni kai wannan kamar wace ne. Muhabbat duk ta bi ta damu da tafiyarsa saboda tana tunani kamar in ya tafi ba zai dawo ba. Gida ta shiga amma da ka ganta ka san ta sha kuka. Tana shiga ina ta ce, "To lafiya ko? An yi mutuwa ne?" Muhabbat ta girgiza mata kai ta ce, "Ai inna, dama wai ya Amin ne zai koma Fatakwal wajen aikin shi, shine fa ya zo muka yi sallama." "Au, Dan ya koma wajen aikinsa shi yasa kike kuka? To ai sai ki bi shi, ba ma sai an ɗaura auren ba ko? Tashi ki bi shi. Dama ai ba kanku farau ba, ai duk soja ɗan iska ne, wannan mun sani. Muhabbat ta yi shiru tana kallon Inna saboda magana da take faɗa mata. Tana tsaye sai ga Lami ta shigo ta ce, "Ah, Muhabbat, maza ɗauko talla ta tafi." Haka Muhabbat ta ɗauki talla, ga ci jikinta ba wani ƙwari ne da shi ba. Bayan fitanta Inna Lami ta ce, "Yar uwa, sannu da zuwa, dama yanzu nake so na je wajen ki." To tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba, me ya faru? Shafa man. Dama ai tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta koke. Wannan ɗan iskan yaron nan ne wai yau ya koma wajen aikin shi. Lami, taso taso don Allah kiwo boka magana, kada yaron nan ya sake dawa cikin garin nan, kin ji? Haba Mairo, sau nawa zan miki magana? Wallahi aikin bokan nan yana yi. Ina gaya miki yanda Hamid ya bar cikin uwar shi, to haka ya bar garin Katsina. Ha Lami, wai zan ga wannan lokaci. Dama likita ya ce tana da ciwon zuciya, kin ga da ta ji maganar mutuwar shi shikenan ita ma za ta bi shi. Amma fa ban son mutuwar ta yanzu, domin kuwa tana nema min kuɗi. Ke dai kika sani, ai ke shegiyar uwa ce da 'ya'yan kanya suka yi sa shewa dukansu. Jirgin su Hamid ya isa garin Port Harcourt lafiya bayan sun sauka. Wayar shi ya ɗauka ya kira wani yaron shi, soja ne, ya zo ya ce yanzu ya ɗauke shi yana airport. Ba ɓata lokaci ba ya zo ya ɗauke shi, barrack suka nufa dare. Yana zuwa ya aje shi ƙofar gidansu. Yana kallon ƙofar ya ga alamar takalman Kamal. Wai sai ya ɗaure fuska yana buɗe ƙofar ɗakin, Kamal na kwance saman kujera three seater. Hamid ko ya kalli inda yake kawai ya wuce abin shi. A hankali Kamal ya ɗaga kai ya kalli Hamid, amma ya kasa yi masa magana, sai kawai ya ci gaba da danna wayar shi. Hamid bedroom ya nufa ya aje jakar shi, sannan ya cire kayan jikin shi ya shiga toilet don ya watsa ruwa, ya yi alwala ya tafi masallaci. Yana fitowa ya ga Kamal inda ya same shi zaune. Ai da sauri Kamal ya shiga ya tashi. "Sannu da zuwa, yanzu ka iso kenan, baka kira ni ba?" Hamid ya ɗaga kai ya wurga mishi rara, ya tsaki ya fita abin shi. Kamal ya ji haushi. Inda Hamid ya bar Kamal nan ya ƙara samun shi da alama ko sallah ma bai yi ba. Hamid ya ce, "Mutum dai ya dai ji tsoron Allah, saboda wallahi wannan duniyar ba cikin ta za mu dawama ba. Kar a tashi a yi sallah a zauna latsa waya." Bai tsaya ya ji amsar shi ba, yayi gaba abin shi. Lokacin kwanciya yayi, Kamal ya tashi ya shiga bedroom toilet. Bedroom toilet ya nufa ya yi wanka, sannan ya fito, kayan bacci ya sa. Duk abin nan da yake Hamid na kallon shi, sai da ya gama sannan ya nufi gado zai kwanta. Yana hawa Hamid da sauri ya ɗauki filo ɗin da ya tada kai ya nufi falo. Kamar ma abun dariya ya bashi. Bayan dawar Hamid falo kenan sai ga kiran Daddy ya shigo wayar shi. Ai da sauri ya ɗaga cikin girmama. "Hello Daddy, ina wuni? Lafiya kalau my son. Ya kun isa lafiya?" "Lafiya kalau Daddy, ya mom?" "Ga ta kusa da ni." Sai da Daddy ya ba mom suka gaisa kafin ya kashe wayar shi. Hamid ya yi addu'a ya kwanta barci. Washe gari bayan dawowar shi daga masallaci sallar asuba, bai koma ya kwanta ba, kicin ya nufa dare ya sa ruwan zafi tea, sannan ya shiga bedroom don ya watsa ruwa saboda yau zai koma bakin aiki. Yana shiga ya samu Kamal ko juyawa bai ba. Hamid girgiza kai ya ce, "To Allah dai shirye ka, asuba ta yi but mutum ba zai iya tashi ya sallah ba." Hamid yana rufe baki ya shiga toilet abin shi. Sai da Hamid ya kusan gama shirinsa kafin Kamal ya tashi daga bacci. Hamid ruwan tea kawai ya sha, ya ɗauki key ɗin motar shi ya fita. Kamal faɗi yake, "A'a, ka tsaya mana, ni ma na gama sai mu fita tare." Ai Hamid bai ma san yana yi ba, ya shiga mota ya tafiyar shi ofis. Yana zuwa ofis ya samu har an cika saboda yau an tashi garin Maiduguri ba lafiya. Yanzu za a kwashi sojoji zuwa garin Maiduguri. Yana zuwa komanda ya ce masa, "Yauwa Major Hamid, kai za ka wuce da su zuwa Maiduguri because no one can do this work like you. Aikin nan dole sai kai Hamid, but yau ɗin nan za ku wuce, don haka ka koma gida ka shirya." Allah sarki Hamid, yanayin shi har ya sauya. "I am sorry sir, duk manyan nan sir, ai ya kamata a sa wani wanda zai kula da su." Hamid, are you mad? Ina magana kana min? A'a, so ba wanda zan sa sai kai, because riko da addinin ka yasa har na tabbata zaka kula da su. Kuma yanzu maza ka koma gida ka haɗa kayan ka ku wuce yau ɗin nan. Ogansu yana gama magana ya juya ya fita. Sojojin da aka zaɓa zuwa Maiduguri suka sa ihu suka ce, "Yawa, mun ji daɗi da aka haɗa mu da Major Hamid because zai ba mu goyon baya 100%." Hamid kasa magana ya saboda haushi, gashi daga dawowar shi jiya jiyan nan wai yanzu har an sa sunan shi zuwa Maiduguri. Ga maganar auren shi da Muhabbat, hawaye da suka zubo mishi da ya sauri ya share su. Wata zuciyar ta ce, "Haba mazan fama, kada ka ba maza kunya mana, kai fa jarumi ne." Fitowa ya ɗauki motar shi ya koma gida. Har yanzu Kamal bai gama abin da yake ba. Yana zuwa ya samu Kamal kan kujera yana Yana saka boot ɗin shi. Hamid na so ya gaya mishi amma ya kasa. Bedroom ya nufa, ya ɗauki biro da takarda ya yi rubutu, sannan ya fita. Ya ajiye masa kan kujera da yake zaune, sannan ya koma bedroom ya haɗa kayan shi. Kamar ya ɗauki takarda ya buɗe, ga abun da ke cikinta. Assalamu alaikum. Da farko dai magana da zan fara yi maka ita ce, Kamal, ka ji tsoron Allah a koda yaushe, ka sani duniyan nan ba madawwamiya ba ce. Kamal, ka natsu, ka koma ga Allah tun kafin ya fushi da kai. Ni yanzu an sa sunana zuwa Maiduguri, ban sani ba ko Allah zai sake haɗa mu. Sannan kuma wallahi yanzu duk laifin da kai min na yafe maka, sai dai kuma ka roƙi Allah ya yafe maka. Dan Allah ko bayan raina kar ka yi ma Muhabbat ɗina komai in dai ba taimakonta za ka yi ba. Kuma dan Allah ka kula da iyayena, sannan uwa uba Kamal, ka kula da sallah. Na barka lafiya, daga ɗan uwanka Hamid Abubakar mai canji. Mai canji. Allah sarki, sanda Kamal ke karanta takardar nan hawaye ya fara fita daga idanuwan shi saboda maganan da ya ji Hamid ya yi mishi. Zuciyarsa ta karaya matuƙa. Miƙewa ya nufi bedroom, ko da shigar shi ya samu Hamid har ya ɗauki jakar shi. Kamar ya faɗa jikin Hamid ya fashe da kuka ya ce, "Hamid, dan Allah kai haƙuri da abin da ya faru, kuma I promise you from today duk wani abu da nake na daina insha Allah, kuma yadda ka tafi lafiya ka zaka dawo lafiya." Hannu Hamid ya ɗauka yana buga bayan Kamal ya ce, "It's okay Kamal, ya isa haka. Kamal, na yafe maka, ina so yanzu ka taya ni da addu'a, sannan dan Allah kar ka yi ma Muhabbat ɗina komai." Hamid kenan. "Wallahi ba zan yi mata komai ba, yadda ka bar ta haka zaka dawo ka same ta lafiya da yardan Allah. Yawa my friend, thank you very much. Mu tafi ka sauke ni a office because na san yanzu mutanen Najeriya na an gama shiri." Suna cikin mota Hamid ya ɗauki wayar shi ya kira Daddy ya gaya mishi. Ko da Daddy ya ji haka hankalin shi ya tashi sosai, amma Hamid sai ya nuna mai ba wata matsala, sai da su dai a taya su da addu'a kawai. Daddy ya ba mu haka, ita ma ta yi mishi addu'a sosai, sannan ya kira Minal ya ce maza ta kai ma Muhabbat, zai yi magana da ita. Minal bata ɓata lokaci ba ta isa gidan su Muhabbat, ta yi sa'a bata fita talla ba. Minal ta yi sallah, Muhabbat ta amsa, ta yi mamakin ganin ta, sai da suka gaisa kafin ta danna wayarta ta kira Hamid. Ringing ɗaya ya ɗaga, Minal ta yi shiru ta ba Muhabbat haka ta amshi wayar. Yau ce rana ta farko da Muhabbat ta fara riƙe waya a rayuwarta. Hello, Muhabbat, kina ji na? Ya kike? Eh, ai ina jin ka, lafiya kalau, ya aiki? Lafiya kalau matata, da fatan dai ba kya tare da wani problem. Kai ta ɗaga masa tamkar yana kallon ta. Magana ya ci gaba da yi. So idan ma kina da matsala ki ma Minal magana, za ta gaya min. Sannan magana ta biyu, yau za mu wuce Maiduguri, ina so ki taya ni da addu'a Allah ya maido ni lafiya, kin ji my wife? Inda Muhabbat ke tsaye nan ta yi mutuwar tsaye, sai hawaye kawai ke fita daga idonta. Hamid shiru ya yi, ya ji ta yi shiru, a hankali ya rage murya ya ce, "Muhabbat, kuka kike? Kina so na tafi cikin ɓacin rai ne? Ba kya so na tafi ina tunanin kyakkyawar fuskar ki? Haba fulanin matata kuma ƴar uwata. Ƴar uwar ya in kuma uwar ƴaƴana, insha Allah sai mun ga ƴaƴanmu ni da ke ko? Dan Allah ke min magana ko zuciyata za ta yi sanyi." Wata iriyar ajiyar zuciya ta yi saboda yadda ta yi ajiyar zuciya sai da tsikar jikin Hamid ya tashi, saboda har cikin kanshi ta shiga, saboda gaban shi ta yi ajiyar zuciyan. Gaskiya an yi abu. To yaya? Da a gaban shi ta yi wannan ajiyar zuciyan, gaskiya da an yi abu. To yaya, Allah ya tsare hanya ya bada sa, amma yaya ina jin wani abu a jikina yaya, kamar in ka tafi ba za ka dawo ba. Haba Muhabbat, ya kike irin wannan magana? Addu'a kawai nake da buƙata, kin ji ko? To yaya, dan Allah idan ka ji ka dinga tunawa da ni, ka san kai ne gatana. Oh my wife, abin da ya zama dole, insha Allah bikin mu saura sati 2 zan dawo na ga matata, daga nan in an yi biki zan maida ki makaranta. Da gaske yaya? Allah so yanzu zan bar ki, mutane da jira na, kin gani? Dan na ga alama kina so ki hana ni aiki na. Sai mun yi waya, zan kira Minal sai ta kawo miki waya ko? To yaya, na gode, amma ka sani zan yi kewarka. Ido Hamid ya lumshe, a hankali ya buɗe ya furta, "Muhabbat, da gaske zaki kewata?" Fuska ta rufe cikin jin kunya ta kasa magana, dariya ya kashe wayar shi yana mai tunanin Muhabbat ɗin shi. Mutane duk sun taru, kusan sojoji guda 100 aka kwasa zuwa garin Maiduguri, duk Hamid ne ogansu, shi zai kula da su. Kamar bai tafi ba sai da ya ga su Hamid sun tashi, ya yi kuka kamar ba gobe saboda ya so a ce shi aka sa ba Hamid ba. Muhabbat sun ɗan yi fira da Minal kafin ta raka ta har bakin titi. Bayan fitar su Inna ta yi dariya sosai ta ce, "Ai yadda ka tafi Maiduguri to insha Allah sai dai a kawo gawarka garin nan ba dai kai ba." To, kamun nan mu tafi garin Maiduguri, garin kun gane ai garin Maiduguri.
Garin to baran faɗa ba ma dai su kuke ne magana ko to baran yi ba, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Ni dai da na so na ce wani abu, amma kuma ta baran yi magana ba, ko da ke ma ai garin ma na Inyamurai ne ko? Garin na Inyamurai ne, haka ne? To shikenan.